Bayani da na yi satin can dangane da abun da ya shafi birthday, to na ga kaman abun nan amsa ɗin bai gamsar ba, akwai ƙaiƙayi. Tambaya ne akan cewa mutum ne ya ƙara shekara, kawai sai aka tare shi, yawa ne, barka fa da ƙarin shekara, Allah ƙaro wasu shekaru masu albarka, sai na ce haramun ne. Kaman abun nan bai gamsar ba. To akwai a nan wannan littafi Albida wal Hawadith wa ma la asla lahu. A nan kwatankwacin irin wannan tambaya ne ya gabata. Saboda haka bari mu ji abun da aka ce. Tambaya ne, ya ce fi baldina Misra, cikin garinmu Misra, inda na adatun, akwai wata al'ada. Kaga ba addini ba, akan birthday yake magana, ba addini ba. Ya ce inda na adatun, akwai wata al'ada, wa huwa anna kulli shaksin inda ma yatimmu sana, shine kowane mutum yayin da ya ƙara shekara ɗaya, ya ƙara shekara ɗaya min umrihi, a rayuwarsa, ya ƙumu bi haflan, sai ya abun nan ya ɗauki wani ranan a matsayin tunatarwa. Dama abun da ake nufi da Eid, in aka yi kalmani kalman Eid, abu da ke maimaituwa lokaci zuwa lokaci. Isa aka ambaci Juma'a da idin sati sati saboda tana maimaituwa duk sati ko. To ga amsa da ya ba, ya ce hadihi adatun sayyi'a wa bid'atun munkara ma anzalallahu biha min sultan. Yace wannan al'ada ce mummuna kuma biɗa ce. Yace Allah bai saukar da ita a matsayin abun nan hujja ba. Fal a'yadu tawqifiyya kal ibada. Yace fal adatu tawqifiyya kal ibada. Ita ma al'ada akwai abubuwan da aka togace kamar ibada ne al'ada. Wa qad waradat fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, anna ahlul Madina kana lahum idani fil jahiliya. Mutanen Madina suna da idoji biyu a zamanin jahiliya. Yal'abuna fihima, suna taruwa a yi wasa ko. Fa'abdalahumullahu, sai Allah ya canja musu bihima idi shaharaini, sai Allah ya canza musu da wannan idin nan na watanni guda biyu da zai zo. To anan yayi dogon magana, akwai ƙarin bayani anan. A kawai hadisi na la tattabi anna sunana man kana qablakum. Annabi yace da sannu za ku bi takun waɗanda suka gabace ku, taku da taku. Aka tambaye shi, al yahudu wan nasara, Yahuda da Nasara kake nufi? Yace na'am. Eh, yace na'am. Yace faman, to suwaye idan ba su ba? To ya kakkawo abubuwa anan. To anan ma gashi a baya irin tambayan kuma aka sake maimaita masa. Ga abun da yace wa imma an yakunu minal ibada, ko dai ya kasance cikin ibada ne, ko dai ya kasance cikin al'ada, ɗayan biyu. Yace wannan abu da ake na birthday, ko dai ya kasance ibada ko al'ada. Ahaduhuma i'tibaru ma laysa bi idin idan. Idan ya kasance ba ibada bane, to ka riƙe abu a matsayin idin da ba idi bane kuma. Yace wa hadha man taqaddama bayanuhu, wa hadha man taqaddama bayna yadillahi wa rasul, wannan wucewa gaban Allah ne da manzonsa. Haisu isbata idan fil islami lam yaj'al Allah wa rasulihi idan. Allah ya tabbatar da waɗannan idoji biyu ne da ya ware, bai sa a sa wani ranar taya murna mai maimaituwa banda waɗannan ba, ko kuma ranar biki a ce yau cikan aurenmu da shekara ɗaya, sai a tuna kawai da wannan rana ɗin, haramun ne. Gashi nan na ya ce wa ammal muhadathatu sani, ya ce amma idan ya kasance biyu, fa inna fihi tashbihan bi ada'illahi. Ya ce wannan kamanceceniya ne da makiya Allah, domin makiya Allah Yahudawa da Nasara su ne suke wannan abu na birthday. Ya ce to wannan kamanceceniya ne da su. Ai bayani mai tsawo da ma abubuwa da yawa. Akwai abun nan littafin Iktida'u Siratal Mustaqim.
Malam, Allah ya baka haƙuri.
Wannan kama kusan littafin duka akan irin wannan ya magana, su birthday, Mother's Day, waye waye, duka da su ya magana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.